أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin teburi da ake ɗora littattafai domin a yi rubutu a kansu, kamar a kilas haka, kamar a aji, a ɗora teburi, a ɗora littafi akan teburi a yi rubutu. To shi kanshi teburin ake magana. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 323, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin teburin da ake ɗora littattafai a rubutu a kai, lalle yana nuna cewa akwai wulaƙanci da ƙasƙanci da kuma ƙwauro da ƙunci da tsoro da kuma razana da za a samu. Saboda mafi yawa in an je lokacin da ake yin jarabawa, imtihan, za a ga mutane sun razana, sun tsorata. Kuma yawanci za a ga abin da dai ake amfani da shi teburi ne, a nan ake yin, a gindin wannan teburin a nan ake wannan razana ɗin. Wasu ka ce a mansabul jalil, wata ɗaukaka ce babba, saboda yawanci a teburin nan a nan ake aza littattafai ko takardu wanda ake samun ilimi, kuma dalilin wannan ilimin a samu ɗaukaka, a zama shugaban ƙasa ko gwamna ko wasu abu makamancin wannan. In kuma na addini ne, mutum ya iya zama shehi na malami wanda zai iya zama yana da jama'a, duk ya mallaki abin da yake buƙata. Jama'a, wallahu alam, Allah shi ke da sani. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.